Tsokaci game da wannan tsoho uban harƙalla, ko kuma in ce wannan ɓarawo, kamar yadda kwamishinan ƙasa na jihar Kano ya faɗa. Wato wannan kwamishinan ni ina ma zargin anya ba ɗan Izala ba ne, kai tsaye fa ya ce ɓarawo ne, baya jin tsoron karamar shehunan nan. Wannan karama ce original ta Malam Lawan Triumph ta kama wannan tsohon, ya dage yana taɓa Malam Lawan Triumph sharri. To gashi nan, ashe shi ɓarawo ne. Tsoho da kai ka shiga harƙalla. 419 dama kun gada wajen Tijjani mai buga kuɗin jabu. Da haka wannan ya nuna cikakken ɗan bida'a ne shi. Yanzu dan Allah ku duba wannan tsohon, saboda dai an raina wa mutane hankali, wai kuma a haka wai masoyin manzon Allah ne. Dan Allah ƴan uwa musulmi. Ya dage yana tawa Malam Lawan ƙage da sharri. To gashi nan addu'a ta kama shi. Malam Lawan ba shi da haƙƙi, Allah ya nuna ka, ashe ɓarawo ne kai. Na rantsi da Allah mu gode wa Allah. Duk da muna da saɓani da malaman Izala, yau inda Malam Bala Lau ne, Allah ya ƙara masa lafiya, aka same shi da irin wannan kes ɗin, da yanzu kamar sa fashe social media, ba za su iya barin kowa ya magana ba. Yau inda su Malam Kabir Gombe ne aka same su da wannan matsala ɗin, da yanzu gaba ɗaya ya shafi kowa kuɗin goro. To sai Allah mun gode ma ba Ahlus Sunna ba ne suka aikata wannan abu. Ku raba mutane da kuɗinsu, ku raba su da imaninsu. Ku ne ba wa mutane taimako, tsafi, asiri. To yanzu gashi na ma 'yan siyasa ma sun daina jin tsoron ku, sun gane ƙartawan banza ne ku. Ga tsufa, ga bida'a, ga damfara. Kai Allah, Allah ka raba mu da irin wannan mummunan tsufa. To yanzu gashi ta bayyana. Shi wancan ya je ya tara bokaye, an bashi, an tura mai miliyan 2, za a yi juyin mulki. Kun zo kuna ta jijiyar wuya kaza kaza. To yanzu wannan mu ga ɗan iskan ɗan ɗariƙa ɗin da zai zo ya kare shi kuma. Kuɗin gwamnati, dukiyar al'umma, ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo mun faɗa. Ina ƙauna in ga ɗan ɗariƙa a cikin musiba. Wallahi ina farin ciki in ga ɗan bid'a a cikin ƙatuwar masifa. Yanzu ga shi dukiyar gwamnati ya ci. Ya kamata duk da ya yi ƙarya ba shi da lafiya, a sa mai sasari a ɗaure shi kawai a gidan maza da shi. Kai wannan tsohon me za ka yi ma da kuɗaɗe wannan harƙalla da kake? Ya yi ashe ba su ɗaya ba su biyu ba. Ya daɗe yana wannan abu. Yanzu don Allah yanzu a samu wani bagidaje da zai fito ce zai ba wannan kariya? Yanzu ana maganar masoya manzon Allah, ashe madamfari ne, macuci ne. Ga tsufa, amma kana irin abu na matasa, harka harƙalla, ka siya ka saida mutum wajen nawa filaye. In an taro ka ta nan sai ka saida wannan, ka karɓi kuɗin wannan, ka biya wannan, harƙalla tsoho. Yanzu dai wannan kun ga dai ba wani malami ba ne na Ahlus Sunna ya fito ya faɗa ba, gwamnati ce. Kuma yanzu kotu tana nan tana jiran shi. Da haka ku sa wa ɗan banza sasari kawai. Wallahi kalmar kwamishinan nan ta bani dariya, ɓarawo. Kai, ƙarshe su ce wannan kwamishinan ɗan Izala ne. To ba ɗan Izala ba ne, harkar ta gwamnati yake. Kuma duk da kaga 'yan siyasan nan suna jin tsoron shehunan ɗariƙan nan saboda tsafinsu da asirinsu, kaga sun daina tsoron su, sun fito suna kiran su ɓarayi saboda wani abin da suka yi. To billahi lazi ka san abin ya kai ƙarshe, sun daɗe suna wannan rashin mutuncin. Da haka 'yan ɗariƙu ku sani ɗariƙa ta zo ƙarshe. Da haka yanzu ga karama original taɓa Malam Lawan Triumph, karama ce ta bayyana ɗaya bayan ɗaya, asirin ku yana tonuwa. Da haka yanzu babu wanda zai rage a cikin ɗariƙa sai dai jahili ko mai son zuciya ko ba gidajen ƙauye. Amma duk waye ko normal hankali kake da shi ka gane yanzu mutanen nan ɓarayi ne. Isa na ce ba zan ma iya bari sai gobe ba, yanzu na gan shi na ce cikin daren nan zan tashi in saki wannan saƙon. 'Yan ɗariƙa an yi abun kunya, 'yan ɗariƙa dillalan shari, sharrin ku ya koma kanku. Allah Ubangiji ka ɗaga sunna. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin. 'Yan bida'a ƙarya kuke, insha Allah ƙarshen bida'a ya zo. Duk kusan haka faske fa, asirinsu ne bai tonu ba. To ba sana'a, ba za a tashi a yi sana'a ba. Sai dai kawai a dinga shaki shafa, a yi asiri, a yi istikara da sauransu. To an ga wannan duk ba zai ba, sai dai a dinga karɓar kuɗin juyin mulki ko a dinga sai da wajajen dukiyar gwamnati kadara. To mu dai 'yan Kano ne, dukiyarmu da aka saida a ƙwato mana, eh a ƙwato mana, lalle lalle wannan tsohon a ƙwato mana dukiyarmu.